Ku danna mana subscribe domin alamar ƙararrawa. Allah ya bar mu da Annabi.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, barkamu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka da muke gabatar muku da nasiha abin da ya shafi lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ƙaunar mu da ma'aiki, Allah ya kara mana kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ɗan uwana, muna nan dai muna magana akan lamari na manzon Allah, wato ma'ana soyayyar manzon Allah. Soyayyar manzon Allah dai kar a ji dai kullun dai ba ma gajiya muna ta magana akan ta, muna ta magana akan ta. To lallai soyayyar annabi fa ibada ce babba, domin duk wata ibada taka idan babu soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za a karɓi wannan ibadar ba. Domin haka ne muke ta ƙoƙarin mu ga mun nuna mutane kamar yadda malaman mu suke nuna mana, mu riƙe ƙaunar manzon Allah, mu riƙe soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin idan muka yi duba da yanayin sahabbai, irin riko da suka yi da soyayya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ga cewa lallai soyayyar manzon Allah aba ce wadda take mai girma kuma mai kyau, wanda tun da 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 can tana nan, ba wai yanzu mun ƙirƙire ta ne mun zo muna faɗa ba, dama can akwai ta. Idan muka duba tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da wato tsanani ya tsanani a garin Makka, ya yi ƙoƙarin ya yi hijira zuwa garin Madina. A wannan lokaci kafirai sun zo sun zagaye gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ƙoƙarin wato su ɗauki rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tuni Allah irin soyayyar da yake nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiko mala'ika a sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to a cikin daren nan ya yi ƙoƙari ya yi hijira da garin Makka zuwa garin Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka sanar da shi, ya umarci Sayyidina Aliyu da ya kwanta a kan shimfiɗansa, cewa ga kafirai nan sun zo sun zagaye gidansa suna ƙoƙarin wato su ɗauki rayuwarsa. Saboda haka ya umarci Sayyidina Aliyu da ya zauna a kan shimfiɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kafin nan akwai amanoni wanda kafirai suka bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a jiya. Yayi wa Sayyidina Aliyu umarni da cewa idan gari ya waye, wannan dukiya na wane ne, wannan na wane ne, wannan na wane ne, ka haɗa ka kai musu kayayyakinsu. Sayyidina Aliyu ya kwanta akan shimfiɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin fita yana yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya umarce shi, to lokacin fita ya yi, ya ɗaura ɗamaransa na fita. Kafin nan dama ya sanar da Sayyidina Abubakar za su wuce tare. Sayyidina Abubakar ya sa an ɗaura musu dawakai guda biyu, an yi musu can gaba da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai fita, ga kafirai sun zagaye gidansa suna jiran fitowarsa. Allah ya bashi ayar da zai karanta, ya karanta wajen Allah min bayna aydihim suddan wa min khalfihim suddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Yana karanta wannan aya ga baki ɗaya kafiran da suka zagaye gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sanya musu bacci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya fita ya wuce ba tare da sun sani ba, suna ta barci har gari ya waye. Take a nan bayan gari ya waye sai Allah ya dawo musu, suka farka daga baccin da suke, suka tashi suna dube-dube, suka ga har gari ya waye, suka leƙa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ai yana nan kwance. Karke suka je za su far masa, sai suka samu Sayyidina Aliyu ne akan wannan shimfiɗa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba su samu sun kashe shi ba, sai suka ƙyale Sayyidina Aliyu. Take shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam can ya fita da shi da Sayyidina Abubakar, suna ta tafiya, suna ta tafiya, suka je kogo. Wannan kogon da suka je za su shiga, inda za su shiga su fake, sai Sayyidina Abubakar ya samu tsummomi ya shiga cikin kogon kafin manzon Allah ya shiga, ya tattoshe ramukan da suke ciki, sai ƙofa guda ɗaya ce wadda bai toshe ba. Wannan kofan Sayyidina Abubakar da suka shiga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sa bayansa ya toshe saboda tsananin soyayya da yake nuna manzon Allah. Hasali da cewa da wani abu ya samu manzon Allah, gware shi abin ya same shi. Da ya toshe, can jimawa Sai ga mucijiya a cikin wannan ramin tana turo kai, tana turo kai. Sayyidina Abubakar shi ma yana tura bayansa, tai tai tai, shi ma ya tura. Wato sai wannan ta riƙe gam, ma'ana ta fara saran Sayyidina Abubakar. Ta fara saran Sayyidina Abubakar, ta yi ta gaji, Sayyidina Abubakar bai bari ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli Sayyidina Abubakar, ya ga ya haɗa zufa, sai yake cewa, me ya faru ne? Sai yake cewa, ai ya Rasulullah, tunda muka shigo nan wannan rami akwai wata mucijiya a ciki, na sa bayana tana ta sara na, tana ƙoƙarin ta fito ta cutar da kai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kauce ta fito. Yana kaucewa, wannan mucijiya ta fito. Tana fitowa, sai manzo Allah ya cewa, baki san suwaye a ciki ba, za ki cutar da mu? Sai ta ce, ya Rasulullah, tun kafin zuwanka na san da labarin zuwanka, kuma an ce min a wannan kogo za ka zo ka fake. Saboda haka na fara jin ƙanshinka a cikin wannan kogo, shi kuma zai shiga tsakanina da kai. Ni kuma na ce saboda irin soyayyar da nake maka, babu wani wanda ya isa ya shiga tsakanina da kai ban cutar da shi ba. Saboda haka ne nake saran shi domin ya bani hanya in fito in ganka ya Rasulullah. Mun ji fa mucijiya ma irin soyayyar da take nuna manzon Allah. Mun ji Sayyidina Abubakar irin asalin soyayyar da yake nuna manzon Allah. Mun ji Sayyidina Aliyu shi ma soyayyar da ya nuna manzon Allah, ya iya kwanciya akan gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ma kashewar ne shi aka shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ya bar wannan gida. Wannan kenan sallam. Allah ya ƙara mana kusanci da manzon Allah, Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Danna mana subscribe domin alamar ƙararrawa. Allah ya bar mu da Annabi.